Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mai ruqiya, wanda ya ɗauko ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da wasu addu'o'i da suka inganta ya karanta domin aljani ya fita a cikin mutum. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadirin, mujalladi na farko a shafi na 143, babu ra'i, babu da yake magana akan harfin ra'i, yake cewa ganin mai ruƙiya a cikin mafarki nan na wani mutum ne wanda yake sulhu tsakanin mutane, kuma yake gusan masu da baƙin ciki, kuma yake watan saukan masu da zurfin baƙin ciki a cikin zukatansu. Saboda me? Da zikirin Allah ne yake yin wannan ruƙiya ɗin. Ala bi zikirin Allah ta dama innal qulub. Kuma Allah yana cewa da zikirin Allah ne zukata suka natsu. Amma idan a cikin ruƙiyarsa babu sunan Allah, to lalle wannan wani mutum ne mai zance, zancen amma na ɓanna, na ƙarya. Amma me, duk wanda ya ga yana ruƙiya, amma ruƙiyar da yake yi ko tofi da yake yi akan cizon kunama ko cizon maciji, lalle wannan namiji ne mai sharri, kuma yana abota da mutane wanda suke a shararai saboda dafin maciji ko dafin kunama ɗin nan. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki.